Kafin mu ci gaba, akwai tambaya nake son in yi game da abin da muke fama da shi a wannan duniya tamu na yaƙe-yaƙen Isra'ila da Iran, wanda yanzu bayanai suna nuna cewa Amerika ta kai ma Iran hari, wanda na ji manyan mutane da yawa suna faɗa da kuma ɓangaren social media da ma wasu gidajen rediyo. Abin nake son in ja hankalin matasa da masu kishi a nan Najeriya shine mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, kar a tada hankali, kar a ce za a je a kai ma wasu wurare na Amerika hari ko wasu wurare na Isra'ila hari a ainihin Najeriya. A yi haƙuri, komi yana da lokaci. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana wannan kwanaki na duniya Allah yana caccanza su tsakanin mutane ɓangaren abin da ya shahi yaƙi. Allah ne tabaraka ta'ala ke ba da nasarar yaƙi da kansa, ba wai dan mutane suna salihai za su samu nasarar yaƙi ba, ba kuma dan mutane suna kafirai za su samu nasarar yaƙi ba. Nasarar yaƙi a hannun Allah take. Kuma a duk lokacin da yaƙi ya taso, ku sani ya ku matasa, alheri ne ga su musulmai, domin wa imma nasaru wa imma shahada ne, ko dai nasara ko shahada, in dai don Allah an kai. Yanzu a garin a Palestine ko ƙasar Palestine a wa'innan shekaru, ina ganin ba a samu wata ƙasa da aka samu 'yan aljanna in dai yaƙin na gaskiya ne, 'yan aljanna. Kuma alhamdulillah muna sa ran na gaskiya ne, saboda a ƙasar su aka isko su aka kashe su. To ba a samu tarin 'yan aljanna ba irin Falastinawa. To ba mamaki kila a Iran ɗin ma akwai waɗanda za su shiga aljanna a sakamakon wannan, domin al'amari ne na Allah. Saboda haka musulmi baya da asara a wajen yaƙi, ku sani matasa, musulmi baya da asara, ko a yi nasara ko a yi shahada. Kuma wannan kwanaki na yaƙi Allah na jujjuya tsakanin mutane. Ita dai wannan ƙasar da ta fara shiga yanzu wannan yaƙi, ita Amerika, mutuncin tana ƙara zubewa a idanun matasa da idanun masu kishi. Hasalin ma ba ita kaɗai ba, duk waɗanda suke magoya bayanta mutuncin suna ƙara zubewa a idanun kowa. Ko a faɗa ko kar a faɗa, haka yake a cikin zuciyar duk wani mai kishi, haka yake a cikin zuciyar duk wani mai tausayi, haka yake a cikin zuciyar duk wani wanda ya san ya kamata, haka yake a cikin zuciyar duk wani mai neman zaman lafiya, haka yake cikin zuciyar duk wani adili. Mutuncin wa'annan Amerika da duk masu goyon bayan Amerika, masu ɗaure mai Isra'ila gindi, mutuncin suna zubewa a zukatan al'umma. To alhamdulillah, a hankali a hankali masu shahada za su yi ta shahada a ƙarƙashin Isra'ila, ƙarƙashin Amerika, ƙarƙashin Ingila, har ranar da Allah tabaraka ta'ala ya kawo juyi yadda za a kifar da waɗannan ƙasashen cikin sauƙi tare da izinin Allah. Saboda haka a yi haƙuri, kada wanda ya tayan ma da ƙasar su hankali. Ko su ƙasashen Larabawan da suke goyon bayan Amerika da Isra'ila da sauransu, su kansu muna tsammanin wato suna neman ƙafa ne, domin ba na tsammanin mutumin da yake da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a zuciya tai ya ji yana ƙaunar Isra'ila ko yana ƙaunar Amerika, wa'innan ƙasashe a zalumai. Saboda haka a yi haƙuri, ka a tada hankali. Farfesa Ibrahim Makari ya faɗi wata magana, ya ce ita Isra'ila wato shi yana ganin state ne daga cikin state ɗin Amerika, amma a Gabas ta Tsakiya. Ma'ana jiha ce daga cikin jihohin Amerika, Amma ina jihar take? A Gabas ta Tsakiya. Kuma ni na yarda da wannan magana. Kowa ya kamata ma yarda da wannan magana, domin alamu suna nuna haka. Ƙasar nan dai Falastinawa fa suna yaƙata sai da Isra'ila, sai da Amerika ta kawo ɗauki. Falastinawa, 'yan Gaza, 'yan Hamas, ƙungiyar Hamas kawai tana yaƙata, amma sai da Amerika ta kawo ɗauki. Ballantana ma ainihin Iran ta fara. Bari in gaya muku, ya ku matasa, kun ga kawar da Isra'ila a bisa doron ƙasa abu ne mai sauƙi idan an samu taimakon Allah, amma wallahi ba ƙaramin abu ba ne abin da yake a ƙasa. Saboda idan aka ce yau Isra'ila ta tashi a ƙasa, ta tashi doron duniya, Ingila ta yi kunya, Amerika da dukkan masu goyon bayanta sun yi kunya, Faransa ta yi kunya, duk wasu ƙasashen kafirai da munafukai, ƙasashen musulmai munafukai duk sun yi kunya. To su kuma a ɗabi'a ta mulki, abin da muka gani a cikin Ƙur'ani shine mai mulki na iya yarda a rasa kowa, a kashe kowa saboda mulki ya ci gaba. Abin da Fir'auna ke yayi ke ne ta yankan jarirai. Ba sai na tsaya na ta dogon bayani ba, amma dai abin da muke cewa shine ko yanzu Iran ta yi rawar gani, kuma mun jinjina mata. Ko yanzu Iran ta yi rawar gani, domin alal aƙalla wato Isra'ila ta ɗan ji a jika inda daɗi ta jiya. Abin da ta wa Gaza, ko ba a yi mata rabi ba, aƙalla kila an mata 1 over 3. To sun ji in akwai daɗi. Kuma in Allah ya yarda, daga yanzu har abada Isra'ila ba ta sake zaman lahiya har abada. Kariya ta zo. Ko a haka aka tsaya, Iran ta yi abin da ya dace ta yi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara taimakonta a ida ruguje wannan ƙasa ta Isra'ila. Kuma abin da za mu yi, mu roƙi Allah ya kawo ɗauki. Yawa, Allah ya taimaki ita Iran, kuma a samu ainihin wasu su kawo ɗauki daga wasu ƙasashe, a samu a tadda wannan baƙar ƙasa maƙetaciya mai cin zarafin mata, matan musulmai, sojoji su taɓa macen musulma su kama ta ba wai bi kulli waƙaha, ba kunya ba mutunci, da jarirai da asibitota. Mu roƙi Allah ɗauki daga gare shi. Allah ya sa mu a ga kai a kai ƙarshen ita Isra'ila. Amma dai ku sani, yaƙi Allah na iya ba na ƙwarai nasara, Allah na iya kuma ba mugu nasara saboda jarabawa ga na ƙwarai. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu ji da kyau, kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kunyata Amerika, ya kunyata dukkan wani wanda yake son ainihin Isra'ila ya sake farfaɗowa. Allah ya kunyata su. Muna roƙon Allah ya kunyata su. Kowa ya ci gaba da addu'a. Wallahu ala kulli shay'in qadir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka Ar-Rahmanu, da sunanka Ar-Rahimu, da sunanka Ar-Ra'ufu, da sunanka Al-Afuwu. Allah, muna roƙonka ka wa al'ummar musulmin duniya afuwa, kai masu rahama, kai masu jin ƙai. Isra'ila da Amerika da suka tasa musulman duniya gaba da kashi da mutsutsuka da manyan bayan bama-bamai, ya Allah, bayinka ne, ba su buwaye ka ba, ba su kai ƙarfin Fir'auna ba, ka halaka da shi a cikin ruwa. Ba su kai ƙarfin Namarudu ba, ba su kai ƙarfin Ƙarunu ba, ba su kai ƙarfin Hamanu ba, ba su kai ƙarfin Ashabul Fili ba, ba su kai ƙarfin Adawa ba da Samudawa ba. Allah, muna roƙonka, Allah ka gwada mu innan miyagun arna ayarka, ka tozarta su, ka kunyata su a gaban idon duniya, ka sa su kuka, ka sa su tuba a gaban al'ummar musulmi. Ya Allah, ka taimaki Iran da ta fara wannan aiki. Kurakuran take da shi na aƙida, Allah ka shirye da ita ta koma akan sunna. Dama ahlus sunna ne, daga baya suka koma Shi'a. Allah, muna roƙonka ka mai da Iran akan asalinta na sunna. Allah, kai mai iko ne bisa ga shiryar da komai. Anta tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allahumma hadina wa iyyahum ila siratin mustaqim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.